Dama mu ma za mu yi ma abin da muka dama. Wannan shine magana. In Allah ya yi da gobe da safe ƙarfe 8, 9, 10 ina ofis ɗin Hizba. Jama'a, da yamman ba a wasa ba za ku ji ɗaurin auren Ayatullahi Tage a ofis ɗin Hizba. Ko ba shi da sadaki sai mun hara da kuɗi, kuma ko ba laifi wallahi an aura ma ita. Ko ba ka da gurin mutsugunin da za ka zauna, ka riƙa yawo da ita a motarka. In dare ya yi ka kulle, ku kwana a cikin mota ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora samun shirye-shiryen mu. Mun gode. To fa, fitaccen ɗan comedian ɗin nan na Kannywood wanda aka sani da Ayatullahi Tage, babban darakta Aminu S. Bono ya ce ba zai rabu da shi ba, tabbas zai kai Hizba domin a ɗaura wa Ayatullahi Tage da shi da yarinyar da ya so ya saka a cikin masifa. Sakamakon yarinyar an je gidansu tana aman jini inda ta kamu da son shi. Sai dai fitaccen darakta Aminu S. Bono ya ce ba zai bar Ayatullahi Tage ba. Da yamma yau da yamma kowa zai ji labarin yacce ta kaya a Hizba. Zai kai Ayatullahi Tage Hizba domin a aura masa yarinyar, tunda ya nuna mata so daga baya kuma ya zo ya guje ta. Idan yau ne farkon ka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu.